Yasa wanda zai ga cewa wai ranar Juma'a wuri ya ƙure mai, ko masallacin Idi ko makamantan haka, bai samu cikin masallaci ba, kuma bai da tabarma ko dadduma ko shimfiɗa, idan ya zo sujuda sai ka ga madadin ya zuba hannayen shi, tafukan hannayen shi su kwanta a ƙasa, sai ka ga ya ɗan ɗosana su haka, yana tabbatar da ɓacin sujuda shi. Ina fata an gane. Domin sujuda farilla ce a sallah. Yin sujuda akan waɗannan gaɓoɓi guda bakwai kuma farilla ne. Malaman fiqh ko usulul fiqh ko malaman ulama'ul usul suka ce, ma la yatimmul wajibu illa bihi fa huwa wajibu. Sujuda a sallah wajibi ce. To yin sujuda kuma a waɗannan gaɓoɓi guda bakwai wajibi ne. Don haka wajibin farko in bai cika ba, to na biyu ba zai cika ba. Don haka waɗanda suke irin wannan, to su sani da cewa a musulunce bai halatta ba, kuma yana ɓata musu ibadarsu. Don haka wajibi ne in ka zo yin sallah, tafukan hannayen nan naka, akan katako ne kake ko akan dutse, a tabarma ne ko a dadduma ko a cikin turbaya ko a yashi, wajibi ne ka birkiɗa su su rungumi ƙasa haka. Ina fata an gane. War rukubataini, da kuma gwiwoyi guda biyu, wajibi ne su ma gwiwoyi sai an aje su a ƙasa a wurin sujuda. Da za ka zo yin sujudar sai ka ɗage gwiwoyinka, ya zama kawai ka dogara ne akan ainihin gefen yatsun ƙafarka, sujudarka ta ɓaci. A san wannan. Wa atrafil qadamaini, da kuma gefen yatsu na ƙafa. Sannan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce, wala nakfita thiyaba. Sannan kuma an umarce mu da kada mu nannaɗe tufafi a sallah. Ku kiyaye jama'a, ba kyau ka zo yin sallah ka nannaɗe hannun taguwarka haka. Ko da hannun taguwar yayi yawa, wajibi ne ka sake shi, ko da zai rufe ainihin hannunka gaba ɗaya. Haka kafar wando, ko da kafinta ne kai ko mai wata sana'a, ka zo za ka yi sallah, a halin da da kake aiki wandonka a nannaɗe yake, yanzu dole ne ka sake shi. Haka mai yin sallah da babban riga ko alkyabba, ba a saɓe ta a cikin sallah, dole ka zubar da ita, ka zubar da ita ta sauka, ba a naɗewa. Duk wani abu da za a ce naɗe tufafi a sallah, to an hana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an umarce mu da kada mu nannaɗe tufafi ainihin a cikin sallah. Wala sha'ara, haka nan an umarce mu da kada mu naɗe ko mu kulle gashi a sallah. Maza musamman waɗanda Allah ya azurta su da gashi, ba shi daga cikin ainihin daidai ka zo yin sallah ka kulle gashi kamar yadda wasu ke yi. Saboda haka al-Imam Tirmidhi ya ruwaito hadisi daga sahabi Abu Sa'id al-Khudri, Allah madaukakin sarki ya kara mishi yarda. Abu Sa'id al-Khudri ya ga Al-Hasan yana sallah, jikan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A halin Hassan ya nannade ainihin wato gashin kanshi ta ƙeya, ya kulle shi. Hassan yana cikin sallah, sai Abu Sa'idin ya yi sujuda, sai Abu Sa'idin sai ya kwance mai gashin, sai ya baza mishi shi. Yana idar da sallah, abinka irin na matasa, sai tashi cikin fushi, "Waye kwance min gashi?" Sai ce, "Ni ne." "Dan me?" Yace, "Kakanka ne ya hana." Sallallahu alaihi wa hujja mai ƙarfi. Kakanka ne ya hana, kuma kakan naka ba gama gari ba, Allah ne ya aiko shi, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai ce, wa hadha kulluhu bayanun li mujmalis salah. Kaga wannan dukkan shi bayani ne na sallah a dunkule, wanda sallah ta zo a cikin Alkur'ani a dunkule ko? To wannan kaga bayani ne da ke bayyana abubuwa ɗaya bayan ɗaya. In ka duba Qur'ani babu waɗannan abubuwa. To kaga hadisi ya fassara me kenan? Ya fassara Alkur'ani. Fata'ayyana alqawlu bihi, sai al-Imam al-Qurtubi ya ce dan haka dole ne a ɗauki waɗannan maganganun a fassara ayoyin Alkur'ani da su. Kar ku manta fa, aya ɗaya ce muke fassarawa don ku ga cewa haka malaman farko suke tafsiri. Irin wannan tafsiri da kake ji ake yi, Raddul Azhan ko tafsirin Jalalaini, kawai a fassara wa mutane a wuce, ba haka malaman farko suke yin tafsiri. Malaman farko sun suka karanta sai sun tattauna dangane da qawaidut tilawa, qawaidut tajwid, ahkamul fiqhiyya, sannan masailul i'tiqad, al masailut tarbawiyya wal masailul manhajiyya, duk sai sun tsaya sun tattauna. Shi yasa tun farkon tafsirin nan muka tsaya muka bayyana duk irin wannan abu. Ba wai Allah Allah muke a musauka ba. Na daga cikin tsoratarwa ma da malaman farko suke yi, sahabi Abdullahi dan Mas'udin yana cewa, wala yakun hammu ahadukum akhir sura. Kada ya zama himma ɗaya daga cikin ku kullun yaushe ne zai sauke surar nan, saura aya nawa ya sauka. A'a, Don haka tafsirin Alƙur'ani ne muke yanzu, kaga aya ce muke karanta muna fassara ta, amma kaga yanzu kusan ana kan wajen kasanni ba akwai tabbacin abu ba biyar